Amma salatin annabi, idan kai salatin annabi ba lada za a biya ba tukuna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi, ya ce man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashara. Duk wanda ya mun salati ɗaya, Allah zai masa salati 10. Ma'anarsa sai Allah ya maka salati, a ɗauki salatin Allah a je bankin Allah a karɓo canjin lada, sannan zuwa biya ka da wannan ladan. Nawa ne ladan salatin Allah ɗaya? Ba wanda ya sani. Ba wanda ya sani. Saboda shi abin Allah baya da iyaka, ma inda ku yanfadu wa ma inda Allah ba. To dan Allah jama'a, mutum yayi salatin annabi, ba wai salatul fati ba, kowane salatin annabi kai wallahi Allah zai maka 10. To wa ya san iya ladan? Babu. Amma kuma at the same time, wato wanda check, kamar kowane check yana buƙatar signing na wani. Ka san da ce da ka kai check banki sai a biya kuɗi, da mutane da yawa sun kai check banki. Amma ana son ne a ga signing din mai account din, shi ya sa hannu cewa a biya wannan kuɗin. In bai sa hannu ba za da wofi ne. To wannan salati na annabi sallallahu alaihi wasallam in kai sai an tar alqur'ani ya sa hannu a biya ko bai sa hannu ba. Ma'anar da gari ya waye, ba kai sallar asuba ba, ba kai azhar ba, ba kai la'asar ba, ba kai magariba ba, ba kai isha'i ba, sai kai salatin annabi kafa guda dan ka samu salatin Allah 10. Sai a bincika shi gari waye kai karatun Qur'ani, sai aka tara ai ba kai ba dan ba kai sallah ba. To Qur'ani bai sa hannu ba kenan, to sai a dakatar da salatin ka. Don haka duk wannan lada da ka sani sai Alqur'ani yayi signing. Bayan ko shi Qur'ani ga ladansa yayi signing, an samu ladan da ya fi nasa. Dalili lada daban, matsayi daban. Wata rana akwai wani mutum babban ma'aikacin gwamnati ne dan boko, ya samu shehi, ya ce aka maka lawo, wani ya faɗi magana ta gigita ni. Ya ce me? Ya ce wai an ce ai salatin annabi za a samu lada kaza kaza, ko ai karatun Dalailu Khairati, littafin da na salatocin annabi sallallahu alaihi wasallam, in ai sauka ɗaya, abin da ya ce ma an ce ai saukan Dalailu Khairati kafa ɗaya za a samu ladan annabi 70. To shi ne wani ya ce mana mukaddara kaddara ladan annabi guda ba idan ka kaiwa, wai shi nasa kenan, wai ladan annabi guda ba ina ka kaiwa, balle ladan annabi 70. To in kai sauka 70 ne ba annabi 70 sau 70. Shi ya ce masa kai ma'aikacin gwamnati ne, haka ne a karwa kallah. Ya ce nawa ne albashin minista a shekara? Ya ce na gaya masa albashin minista a shekara kaza ne. Lokacin ba wani kuɗi ne mai yawa ba. Ya ce to shi wannan minista da yake da wannan ɗan albashi ɗan ƙanƙani a shekara, shin zai iya sa hannu wani ɗan kasuwa contractor ya samu riba ta miliyan 100 ko ba zai iya sawa ba? Ya ce zai iya sawa, ya ma da ake yi kenan. Ya ce to kuma in wannan ɗan kasuwa ya samu wannan miliyan 100, sai zai ce wa minista matsiyaci ne kake da shi, ka faɗa mun albashin ka na shekara 10 in rubuta maka ce. Sai ya faɗi haka? Ko kuma ya ce da kai da ministoci 70 ina da abin da zan biya albashin ku shekara 70. In ya faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Amma haka zai faɗa? Ai dama ba zai ce ranka da na ji an ce akwai wani aikin ma dan Allah sa sunana. To yaya aka shi albashinsa kaɗan amma yana sa hannu ana sa miliyoyi? To Qur'ani kenan da salatin annabi.
Allahu Akbar.
Alqur'ani kenan da salatin annabi. Shi zai sa hannu amma a samu miliyoyi na lada, amma shi ladan sa gano bai kai miliyan 4 ba. Abin da ya sa shi minista wanda aka ce zai samu a samu kuɗin nan, randa ya haɗu da shi da ministoci 'yan uwansa a matsayinsu na ministoci gwamnati, suka ce sun soke da wannan miliyan 100 da wannan ɗan kasuwan da sauran kuɗin Najeriya gaba ɗaya sun soke, yanzu ba kuɗi ba ne. Sai mako mai zuwa su nuna kuɗin Najeriya. Don Allah ta tabbata ko ba ta tabbata ba? Ta tabbata, ai matsayi kenan. Don haka in an ce ka samu ladan annabi 70, ba yana nufin ka samu matsayin annabi 70 ba. It's different. Lada ne ba matsayi ba. Kamar yadda ɗan kasuwar da ko miliyan 1000 ya samu bai kai matsayin minista ba, wane shi, waye shi, sunansa ɗan kasuwa. Ba ya kullawa ba ya warwarewa a gwamnati ne. Haka magana take. To gaskiya ne in kai salatin annabi ba za ka samu wannan ladan, sai dai salatul fati gaskiya ne ita kuma ta kowane salati da ka sani lada. Haka abin yake. Wanda yake so ya yarda, wanda yake so kar ya yarda, duk ɗaya ne, haka take. Don Allah Kwanan da shi yake buga mana wannan misali, ya ce akwai wata takarda da hoton musulmi a jikinta ta kuɗin Najeriya, suna ta ₦5. Wani mutum ne mai girma a wajen mu musulmi, mai girma a ƙasa, amma girman ta ₦5 ne. Wata takarda kuma ta ninka ta sau 10 don ₦500 ne. Hoton wani mutum ne, ba girmansa ba a wajen Allah ba ne, a wajen a ƙasa ne. Don Allah, wa zai je wajen gwamnati ya ce me yasa kika sa wannan mutum musulmi ₦5, kika sa wannan mutum da girmansa a wajen mutanensa ne amma ₦500? Don Allah, ko da je ga gwamnati har yanzu? Kuma na tsammanin ba wanda ya shi ne zai faɗa. Haka ta yi, haka ta ga dama. To don Allah, gwamnati kenan za ta iya takarda ta yi da ₦500 guda ɗaya, ta yi guda ɗaya ₦500, ko baka da ikon ka yi magana, sai Allah ne ya ce wannan salatin ladansa kaza, wannan salatu fati sunan ladansa kaza, ka ce me yasa na salatu fati yayi yau? Haba jama'a, don Allah kar mu wasa da addinin mu. Wato shi yadda abin yake, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine aka sauke masa ayar da muka karanta ɗazu: inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka saukar masa wannan aya, ran da aka saukar da ita, wani sahabi ya kira shi gidansa: ya Rasulullahi, ina son ka zo gidana ka ci abinci, kai mana addu'a, ka sa mana albarka a gidanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce insha Allah, insha Allah, in ɗan lokaci ya ka gaya mini. Da ma sahabbai sukan yi haka akai akai. To shi kenan, sai aka je gidan wannan sahabi. Da aka je gidansa, kafin a zo a yi sabin abinci, sai wani sahabi sunansa Bashir ibn Sa'ad ya ce ya Rasulullahi, ina da tambaya, kuma ina tsammanin tambayar ta zan yi nan wallahi a maimakon mu ne dukan mu, ba maimakon ni kaɗai ba, kowa wannan damuwa ta dame shi. Ya ce menene? Ya ce Allah ya ce mu maka salati. Salati da larabci addu'a, shine khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salatika sakanun lahum. In da larabci ne ya ce salli, ma'ana kai addu'a. Sannan salatu da islahin musulunci, ai kabbara, a karanta Fatiha da sura, ai ruku, ai sujjada, ai sallama. Wannan kuma Allah ake yi wa. Ya Rasulullah, cikin guda biyun nan wanne Allah yake nufin mu maka, addu'a ko sallah? Annabi sallallahu alaihi wasallam sun koyar da kansa, ya daɗe kuwa kansa sun fiye, bai ce komai ba, har sahabbai suka fara damuwa, wannan ya taɓa wannan: haba, me yasa Bashir yi wannan tambaya? Ai an kira Annabi sallallahu alaihi wasallam wurin nan saboda murna ne, saboda farin ciki ne, gashi ya mai da wajen zaman makoki, zai haka? Wannan ya taɓa wannan, wannan ya taɓa wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya daga kai ya ce bari muku bayani.